Wata mata a Kano ta roƙi mijinta ya mata kishiya. An buƙaci gwamnan Kano ya fitar da Aminu Ado daga jihar. Wata mata a jihar Kano mai abin al'ajabi da abin mamaki ta yi hoɓɓasa, ta yi namijin ƙoƙari, ta kuma dage, ba don komai ba sai don ta samu mijinta ya ƙara aure, wato ya mata kishiya. Ita dai wannan mata mai abin mamaki da ƙarfin hali da kuma ƙarfin zuciya, har adashi ta shiga domin ta samu ta tara kuɗin da za ta ba wa mijinta don ya samu damar ƙaro aure cikin nutsuwa ba tare da takura ba. Kai tsaye dai kowa ya san yadda mata suke ɗaukar maganar kishiya, ba sa ɗaukar ta da wasa. Duk ilimin mace da hankalinta da sanin ya kamatarta, idan aka zo maganar kishiya gaba ɗaya ajiye su take a gefe. Sai ka ga mace mai ilimi, musamman ilimin addini, ta sani sarai ƙara aure halal ne. Allah ya ba mijinta dama ya ƙara aure idan yana da hali. Amma duk da haka, duk da ilimin nata, sai ta yi tsalle ta dire, ta ce ita dai allamfir ba za ta zauna da kishiya ba. To sai kuma yanzu abin mamaki, kwatsam an samu mace wadda take ta fafutuka akan neman mijinta ya ƙara aure ya mata kishiya. Har adashi ta shiga don ta samu kuɗin da za ta bashi ya ƙara auren. Abin mamakin ma kuma shine matar ta nemi mijin nata da cewa idan zai ƙara auren, to ya samo ɗaya daga cikin ƙawayenta wadda ya gamsu da hankalinta ya aura. Idan kuma ba haka ba, to ya shiga cikin 'yan uwansa ya aura. Abin da kuma zai ƙara ɗaure muku kai, ku shiga jimami da al'ajabi akan wannan magana shine mijin matar tare da matar a gidan haya suke rayuwa, ba shi da gidan kansa. Duk da haka kuma take buƙatar mijin nata ya ƙara aure ya mata kishiya. To a halin yanzu dai mata da yawa na ganin cewa ya kamata wannan mata a yi mata gata, a tattara ta a kai ta asibitin mahaukata domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. Bari kuma ku ji sautin muryar wannan mata a lokacin da aka ɗan tattauna da ita akan wannan magana.
To, akan abin da ya faru akan haka, saboda na ce mai gidana ya ƙaro aure, ko ya auri ƙanwarsa, 'yar ƙanin babansa ko 'yar ƙanin babarsa, ko kuma a cikin ƙawayena wadda ya ga mai hankali in ta yi masa, ko kuma ya je ya nemi wata daidai dai wadda yake ganin za mu zauna lafiya ya zo ya kawo ta.
Wannan mutane za su yi mamaki bisa ɗaukar wannan mataki na cewa ko ya takura miki ne ba kya samun sakewa kike son ya kawo wata don ki samu sakewa.
A'a, ba haka ba ne ba, kawai dai saboda na ga gidan da nake zaune yanzu haka da akwai safayar ɗaki ina zuba shirgi. To kaga gwara na fito da kayayyakin a zuba kaya masu amfani, wanda kuma ni ma na san zan samu lada akan haka.
Kamar ya zuba kaya masu amfani.
Eh to idan ya auro ta aka zuba kayanta a ciki, kaga duk sanda za ta wannan ai ni ma na san ina da nawa tagomashin ladan. Zan samu lada ni ma.
Gidan nasa ne?
A'a, yanzu haka zancen da nake maka a gidan haya miki. Amma dai ina roƙon Allah Ubangiji ya hore masa kafin amaryar ta zo, Allah ya sa mu samu namu na kanmu yadda ita ma kanta amaryar za ta fi sakewa mu sakata mu wala. Allah Ubangiji ya taimake mu, don kullum dai sallah, kullum dai wata ibada dai haka ina roƙon Allah Ubangiji ya hore masa. Allah ya ba mu gidan kanmu.
Misali kamar yana da ƙarfin da zai riƙe ku ku mata biyu, ko kuma a yanzu baya ga shawarar ya ƙara auren da kike bashi, misali akwai wani hoɓɓasa ko tallafi ko gudunmawa da kike bayarwa?
To gaskiya Allah ne mai ciyarwa, ai Allah ne mai ciyar da kowa da kowa, amma dai yanzu da haka zancen da nake yi ma kayan lefen da ake haɗawa tare muke haɗawa, ni ma ina idan na ga na samu ina siyowa na yadda, shi ma in ya samu ya bani, in na ƙarawa ne na ƙara na cika. Ranar da na gani ma faragar ta zo min na siya na ajiye na saka.
Ya kike da cece kucen mutane?
A ina shan zagi fa. Ina shan zagi sosai, mutane da yawa suna, wasu suna aibata ni, wasu suna zagi na, wasu suna cewa ai ba dan Allah nake ba.
Ni kuma zuciya ɗaya dan Allah nake, kuma kullum ina roƙon Allah ma ya sa wacce za ta zo mu zauna lafiya. Allah ya duba abin da na yi. Allah kuma ya shiga al'amarin namu.
Ba kya tsoron kishiya kamar yadda wasu suke tsoron ta cewa wata in ta zo tana yunƙurin ta raba mata da miji ko abin da ya kama da haka, ko bin bokaye ko abin da ya kama da haka, a ce kin yi mata rana za ta yi miki dare.
Eh to asiri gaskiya ne. Amma in ka ga mace tana tsoron kishiya to raguwa ce. Duk macen da kaga tana tsoron kishiya ko tana kishi da wannan, gaskiya ai yanzu ba a kishi. Ai wajen kyautatawa da kulawa da biyayya ga miji yanzu a nan ake ƙwace miji, ba wai kishiya ba. Amma kuma sannan kamar yadda ka faɗa wajen bin bokaye ko menene, ina addu'a. Ina addu'a sosai kuma na san insha Allahu Allah ba zai tagayyara ni da 'ya'yana ba.
Kamar zikirin safiya da maraice kenan.
Sosai ma kuwa, da wasu addu'o'in ma ina yi sosai. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya tallafa mana. Ni dai Allah ya ga zuciyata da zuciya ɗaya zan karɓe ta in Allah ya kawo ta.
Kina yaba kulawar da kike samu kenan daga gare shi daga ɓangaren mahaifinsa ko abin da ya kamata.
Ba ni da matsala da su gaskiya dai, ni ba mu taɓa samun wani saɓani da za a ce wai an samu gagarumin saɓani tsakanina da shi ba. Haka su ma can ɓangaren nasa gaskiya ba mu da matsala. Sai dai Allah ya ƙaro mana zaman lafiya a zamantakewar mu, ya sa ita ma in ta zo za mu haɗa kai mu zama zuri'a ɗaya.
Idan wani ya ji wannan namijin ƙoƙarin da kika yi, abin ya burge shi 100%, walau masu riƙe da madafun iko ko wani attajiri, ya ce da ke da mijin da matar da za a aura ya biya muku kujerar Makka a hajjin bana, ya za ki ji?
A zan ji daɗi kuma zan yi masa addu'a sosai. Zan ji daɗi sosai, kaga sai mu rankaya mu tafi su, kaga ma sai su yi wani mod ɗinsa a can.
To wannan kenan. A wani labarin kuma an buƙaci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, akan ya fitar da Aminu Ado Bayero daga cikin jihar Kano, kamar yadda Ganduje ya fitar da Sunusi Lamido lokacin da ya sauke shi daga sarauta. A lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya soke Sunusi Lamido daga sarautar jihar, ya kuma fitar da Sunusin daga jihar, inda Sunusi Lamido ya koma jihar Legas da zama. A lokacin kuma ya tafi salin alin, babu wata rigima, babu tashin hankali. Domin kuwa bayan Ganduje ya sauke Sunusi Lamido, sai kuma ya fitar da shi daga Kano, inda shi kuma Sunusin ya wa Ganduje biyayya, bai yi tirjiya ba, ya tattara kayansa ya koma Legas da zama shi da iyalansa. Sai dai kuma yanzu tarihi ya maimaita kansa, inda bayan Abba Gida Gida ya zama gwamnan jihar Kano, sai ya dawo da Sunusi Lamido sarautarsa, sai dai ya nemi fitar da Aminu Ado daga Kano, kamar yadda Ganduje ya yi akan Sunusi Lamido. Kuma Abban yana ƙoƙarin yin hakan ne domin tabbatar da zaman lafiya a Kano, kar a samu wani rikici da hargitsi a dalilin zaman Aminu Adon a Kano. Sai dai Aminu Ado ya ce ina, babu wannan magana, ba zai fita daga Kano ba. Sai dai mutane na ganin cewa Abba Gida Gida shine kawai ya ƙyale Aminu Ado, domin kuwa a hukumance a dokance yana da ikon fitar da shi daga jihar. To a halin yanzu dai fitaccen lauya mai zaman kansa a jihar Kano, Barista Badamasi Suleiman Gandu, ya shawarci Aminu Ado Bayero akan cewa ya fita daga jihar Kano ya koma wani gurin da zama, domin hakan zai kawo zaman lafiya da walwala tsakanin al'ummar jihar Kano. A cewar Barista Badamasi Suleiman Gandu, inda ya bayyana hakan a wata hirarsa da GTR Hausa a ranar Laraba.